Tashi a ciki. Duk wani mai adalci, ko da ɗanka da ɗan maƙocinka, ko da ɗanka da wani mutum can suka samu uzuri, ya zama ɗanka ne mara gaskiya, kana alƙali ko kuma aka kawo maka shari'a gida, ka dubi mai gaskiya. In ɗanka ne, kakka zalunce shi, ka ba shi gaskiya, Allah ne ya ba shi gaskiya. In kuma ɗan uwan maƙocinka ne ko ɗan wani da ke da gaskiya, ka ba shi gaskiya, kakka ba ɗanka gaskiya. Saboda haka duk masu gaskiya za su tashi a tutar Sayyidina Abubakar. Sannan duk masu gaskiya za su tashi, sannan masu adalci su ne muke nufi wannan. Duk wanda yake mai adalci wajen shari'a ko wajen mu'amala ne, mai adalci ne, shi kuma zai tashi a tutar Sayyidina Umar ne. Duk wanda yake mai kyauta ne, mai taimako ne, mai ba da dukiya don Allah ne, mai gudunmawa ne, shine gina masallaci, shine taimakon marayu, shine haƙa rijiyoyi, shine ba da abinci. Duk mai irin wannan zai tashi akan tutar Sayyidina Usmanu ne. Wanda yake kuma malami ne, mai karatu, mai aiki da karatunsa, wayannan za su tashi a tutar Sayyidina Aliyu ne. Manzo Allah na cewa ana ba ana a madinatul ilmi wa Aliyu babu. Sai da Allah manzo Allah ce ni binni ne na ilimi, kuma sai da Ali shine kofan binnin. To saboda haka duk malamai za su tashi a tutar Sayyidina Aliyu ne. Sannan duk wanda yake jin shi mahaddacin Qur'ani ne kuma ya mutu mahaddacin Alqur'ani, shi kuma zai tashi a tutar Sayyidina Ubay ibn Ka'ab ne. Haka dai duk wanda yake mai kiran sallah zai tashi a tutar Sayyidina Bilal ne. Haka dai kowa da darajoji, matsayi matsayi, haka za a tashi gobe kiyama a gaban Allah. To Allah ya sa mu tashi a tutan duk wanda Allah ya zaɓa mana. Amma Allah ya sa mu tashi muna tare da Sayyidina Abubakar, tutan siddiƙai. Zana na cewa ashabi kan nujumi bi ayyihi muqtadaytum ihtadaytum. Sahabbai na kamar taurari ne, duk wanda ka riƙe zai kai ka inda zaka tafi. Duk wanda ka riƙe cikin sahabban manzo Allah, in dai ya cika sharuɗin sahabbanci, to in ka bi shi lafiya lau gobe kiyama. Kan manna Allah, Allah ya yi baiwa alal mu'minina, mu'minai. Me ya bai wanda ya musu yana da yawa. Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Me ya wannan ni'imar da Allah ke gaya mana yanzu a wannan aya? Iz ba'asa fihim rasulan, shine Allah ya aika musu da wani babban manzo, annakiratu li ta'zimi, wani babban manzo, an gane ko? Kuma shi manzon bai wanda ya aka yi musu min anfusihim, a cikin su yake, ai arabiyyan, balarabe mislahu, balarabe ne irin ba wani yare ba ne. Liyafhamu anhu, don su gane abin da ke faɗi, kada a samu saɓani. Wa yushrifu bihi, kuma su ɗaukaka cewa ko ba komai za su ce ai annabin nan ɗan uwanmu ne, a cikin mu yake, ba daga wani ƙasa aka turo shi ba. Al'adan Allah, duk annabi in zai zo, zai zo daga cikin jama'an da zai je masako ne. An ce Annabi Shu'aibu shi ne kawai ba a aiko shi cikin mutanensa. Kaga yana cewa to ayan ya kwanta inda yake cewa wa Lutan idh qala liqaumihi atatuna al-fahisha ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin innakum latatuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa bal antum qawmun musrifun. وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون وأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. An gane ko? To haka sai a wa sabar ko to sai su mutanen Annabi Shu'aibu, su da aka aiko su, shi ba cikin mutanen su ba. To wannan Allah na gaya ma mutanen Makka, wannan ya isa girmamawa, cewa an turo manzon Allah balarabe ne daga cikinsu, a cikinsu aka haife shi, a cikinsu ya tashi, a cikinsu ya girma, duk abin da ya yi na rayuwa daga farko har ƙarshe sun san shi, ba abin da yake ɓoye. In kaga sun gaya ma annabi abin da bai yi shi ba, to wannan sharri ne kawai irin nasu da kuma hasada. Allah ya ba su annabta a gidansu.
Saboda haka Allah.